Suratin a wajen ganin Allah, Shehu ya yi magana ce, maganar nan da Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya faɗa ita ce magana gaskiya. Annabi ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin, wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Ba wata magana da zo ta karo da wannan akan cewa annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Ya ga Allah. Amma a nan sai ya ce wa laysa yural quddus bil aini, inna ma bi ainil ama wasahaqi wal mahaqi wad damsi. Yace kaji da idan da ake ganin Allah. Wa laysa yural quddus bil aini, inna ma bi ainil ama wasahaqi wal mahaqi wad damsi. To shirin da aka yi wa zatin manzan Allah fa kenan. Kai tsaye ake magana ya ga Ubangiji ba tare da jin tsoro ba. To wannan ido dama tuni ba an faɗa ma aikinsa ba. Eh, shi wannan ido yana ganin gaba, ina ganin baya. Ko kuma sannan wannan ido duk nisan abu ko a ƙarshen bayan duniya yake yana ganin sa. Kaji mai 20 na cewa yake yara malakutal arshi wa huwa bi batin. Masarauta al'arshi ma ba ganin ta yake yana Madina ba. To sannan wannan idan da duhun ƙarfe 1 dare da duhun ƙarfe da hasken ƙarfe 1 rana da abu ɗaya ne a kansa. Yana gani a duhu, ina gani a haske. Wannan idan in abu miliyan ya haɗu, idan yana so ya gano abin da yake so ya gano, ba sai ya ta duba ba, da ya ɗaga idansa zai gano abin da ake nema. Wannan ido shi yake ganin ma'ana, ba a ganin farin ciki da baƙin ciki da yunwa da ƙoshi da sauransu, shi idansa yana ganin su. To don haka wannan shine ainul ama wasu haƙi wal mahaƙi waɗamsi. To wannan idan da shi aka ga Allah. Isa ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin, da aka ganin Allah sai Annabi Muhammad. Sai shi. To saboda haka zantuka ne masu zurfi kwarai-kwarai da gaske waɗanda ake ta kawowa irin waɗannan gurare. Maganar dama Isra'i, kamar yadda aka faɗa, ba karatu ne wanda ɗan adam zai iya idrakin hakikaninsa ba, amma kuma dole ne sai ka yadda an yi shi fa. Shugabanmu ya tashi daga nan ƙasa ya hau sama, ya wuce duk abin da yake sama, annabi ya wuce shi, ya je inda wani makhaluki ba zai iya zuwa wannan guri ba. To a wannan tafiyar ita kurin magana kiran sallah.